أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa da abokan arziki, muna muku fata alkhairi a duk inda yake. Na'am. A ci gaba da karatunmu na hau, yau za mu tashi a zama na biyar in ban manta ba. Maudu'in karatunmu yau shine mubtada wa khabar da kuma jumlatul fi'iliya da jumlatul ismiya. Na'am. To, kamar da yadda muke ta faɗi, idan aka ce mubtada, abinda ake ni da mubtada farkon labari. Mene ake ni da khabar? Cikon labari kenan a Hausance. To, a Hausance, kafin mu shiga karatu, shi mubtada suna ne da yake zuwa farkon labari, kuma suna ne da yake zuwa da alifi da lam, kuma suna ne da yake zuwa da mene? Da domma a ƙarshen shi, ma'ana rufa. Shi kuma khabari, cikon labari, suna ne wanda bai zuwa da alifi da lam, shi kuma suna ne shi ma mai zuwa da domma, ma'ana rufa a ƙarshen shi. Wannan shi ne a Hausance. Amma bari mu shiga karatu bayan ya gaya mana kuma ya ba mu misali. Malam mai ka'ida yake cewa bayan bismillahir rahmanir rahim, al-mubtada'u ismun marfu'un. Kaji ko? Sai ce maka mubtada suna ne mai zuwa da rufa'a fi awwalil jumla, kuma yana zuwa a farkon jumla ne. Al-khabaru ismun marfu'un, shi ma khabari ismi suna ne mai rufa'a, yukawwinu ma'al mubtada jumlatan mufidatan, yana kasancewa ne tare da mubtada. Kaji ko? Shi khabari da'iman sai mubtada ya zo zai zo, saboda shi ciko ne. Ciko ko ba a bai yiwuwa sai an samu farko. Shi ma yana tabbata tare da mubtada jumlatan mufidatan, ma'ana ya cika ya baka jumla mai amfani. Na'am. Yanzu bari mu je misalai don mu gane abin da malam ya ce a ƙa'ida. Idan ka duba a misali na ɗaya, ke ce attufahatu hulwatun. Kaga ne attufaha mai zaƙi. Kaga attufahatu ya zo da mene? Alifi da lam. Alhulwatu ya zo shi kuma ba alifi da lam. Wanne ne ya zo a farko? Attufaha. Ƙarshen shi mene? Damma. Hulwatun me ya zo a ƙarshen labari? Menene ya zo? Damma. Ka gane abin da za ka lura da shi kenan. To, a nan sai ka ce attufahatu, sai ka ce mubtada marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhirih. Sai ka ce alhulwatu khabar mubtada marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhirih. Hakanan aljaryu mufidun, gudu yana da amfani, training yana da amfani. Kaga aljaryu mubtada marfu'un, mufidun khabar mubtada marfu'un. Hakanan annazafatu wajibatun, ma'ana yin tsafta ya zama dole. Ka gani, annazafatu mubtada marfu'un, wajibatun khabar mubtada marfu'un. Hakanan ka can as-suratu jamilatun. Ka gani, sura mai kyau ne. As-suratu mubtada marfu'un, jamilatu khabar mubtada marfu'. Alqitaru sari'un, ma'ana jirgin sama mai bala'in saurin. Alqitaru sai ka ce mubtada marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhir. Sari'un sai zama khabar mubtada marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhir. Haka nan al-ardu mustadiratun, mustadiratun, ƙasa mai jujjuyawa ne. To, duka duk in ka kalli wannan za ga kowanne ya su na farko ya zo da alifi da lam, na ƙarshe ya zo ba alifi da lam, kowanne kuma ya ƙare da damma. To, shine ke nuna maka mubtada da khabari. Sa'annan kuma shi mubtada da khabari ba aiki ba ne, suna ne, kamar yadda muka faɗi. Wannan shine a taƙaice. Sai malam ya ce mana.
Na'am, sai malam ya ce mana jimlatul fi'iliya. Menene ake ce ma jimlatul fi'iliya? Shine jimlan da ta kasance ta fara da aiki, sai a ce mata jimlatul fi'iliya. Amma kaga duk sunan da muka wanda ya gabata duk jumlatul ismiya ne, sun fara da suna ne. Amma yanzu duk abin da ya fara ka fara shi maganan shi da aiki, sai ya zama jumlatul mene? Fi'iliya. Kamar misali, kullu jumlatin tatarakkabu min fi'ilin wa fa'ilin tusamma jumlatun fi'iliyatun. Dukkan jumlar da ka haɗa ta, kai sentences, kai mata jumla mai amfani, ta fara da mene? Da fi'ili da fa'ili, sai a ce mata mene? Jumla na aiki. Yanzu bu duba a cikin misalai: lama albarku, a gani walƙiya ta walla, kaga lama'a ai walƙawa. Albarku fa'ilin marfu'un, kaga lama'a, sai ka ce fil madi mabani ala al-fath wa alamat nasbi fatahatu zahira ala akhirih. Albarqu fa'ilun marfu'un bidamma wa alamat raf'i damatu zahira ala akhirih. Haka na awa zi'ibu, ma'ana me yake da suna, kura ko dila, ya dawo shi ma ya zama mene? Awa fi'il madi, az-zi'bu fa'il marfu'un, yasqutu salju, ma'ana kankara na zuba, yani yasqutu fi'il madari'u marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i damatu zahira ala akhiri. الثلج سيدا فاعل مرفوع بدمة وعلامة رفعه دمة الظاهرة على آخره. يستد البرد، يشتد البرد، sanyi yana tsananta. Kaga yashtaddu fi'il madari'u, albardu fa'il marfu. Kaga dukkan su duk sun fara da aiki ne. Haka ne iktifil wardata, iktif fi'il amri mabani ala sukun wa fa'ilu damirun mustatir fi wujuban taqdiruhu anta. Kaga ni dama da fi'ili amri shi fa'ilin shi mustatiri ne, kuma wujuban yake zuwa, sai zama taqdiruhu anta ko antum. Na'am, tunda ka san fi'ili da fa'ili, me yake ne ma sai maf'ulin me yake ce alwardata maf'ulun bihi marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i damma, ay maf'ulun bihi mansubun bil fata wa alamatu nasbi fatahatu zahira ala akhiri. Khudh kitaba ya Yahya, khudh kitaba bi quwwa. Kaga khudh kitaba, khudh fil amr mabni ala sukun, الحركة لالتقاء الساكنين وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. الكتابة سي زمني مفعول به منصوب بالفتحة وعلامة نصبه فتحة الظاهرة على آخره. Kaga wannan duk in yana nuna maka mene? Dukkan su sun zo da fi'ili wa fa'il, sun nuna kuma ya nuna maka dukkan jumlan ta fara da aiki ne, ba ta fara da suna ba. Shi sa mala ya ce maka kullu jumlatin ta takawwana min fi'ilin wa fa'il yusamma jumlatul fi'liya. Na'am, wannan shine mala yake ce mu jumlatin mene? Fi'liya. To sai mu je kuma jumlatul ismiya. Mala ya ce ma kullu jumlatin tatakawwana min ismin ko min mubtada wa khabar yusamma jumlatin, tusamma jumlatul ismiya. Ma'ana kullu jumlatin tatakawwana min aw tatarakkabu min mubtada wa khabar tusamma jumlatu ismiya. Dukkan sunan da ta hauhawa, dukkan wani sentences da ka gina shi da suna mubtada da khabar, to wannan sentences din na a ce maka mene? Jumlatul ismiya. Kamar yadda muka biyo lama albarku ɗin nan, bayan ka yi irabin shi zaka iya cewa jumla jumlal fi'liya in ka ga dama, saboda da aiki ta fara. Ma'ana kamar yadda idan ka zo da wa'annan jumla na suna naka, bayan ka yi irabi zaka cewa jumlatu jumlatul ismiya. Na'am, to tun ya ce aka dai bari mu duba mu gani misalai. Sai ce addaru wasi'atun.
Gidan yana da faɗi. Addaru kaga ya fara da mene? Suna ne. To dole tunda ya fara da suna ya kasance mene? Mubtada. Tunda ya fara da mubtada ne, dole ya kasance suna. Sai ka zo addaru wasi'atun, adda gidan na da faɗi. Addaru sai ka ce mubtada marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhiri. Wasi'atun khabar mubtada marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhiri. Wa jumla jumlatul ismiyya. Ka gani, aljawu mu'tadilun, yani waiza din yayi daidai, yayi yanda ake so. Ka gani, ma'ana yanayin gari shi ba zafi ba, shi ba sanyi ba. Aljawu khabar ay mubtada marfu'un bidan ma wa alamatu rafa'i da mata zahira ala. Mu'tadilu khabar mubtada marfu'un bidan. Al-ghubaru sa'irun, hakana al-ghubaru mubtada marfu'un, as-sa'iru khabar mubtada, ma'ana gubar mai ƙura mai watsewa ne. Ash-shari'u muzdahamun, ma'ana hanya ta yi goslo, ta yi jama'a da yawa. Kaga ash-shari'u mubtada marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i da mata zahira ala akhiri. Muzdahimu khabar mubtada marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i da mata zahira ala akhiri. Wa jumlatul ismiyya wa jumlatu mukawwanatun min jumlatu mukawwana ismiyya. Na'am, haka na at-tariqu dayiqatun, hanyar tayi kunci. Kaga tariqu mubtada, dayiqu khabar mubtada. Haka na alfa'aratu, haka na alfa'aratu mutahibbatun. Haka ne alfa'aratu mubtada khabar mubtada. To wannan shine zaka lura dukkan jimlan da ta kasance ta fara da aiki da suna da aiki, ta fara da suna kai, ma'ana dukkan suna ta kasance ta kara da mubtada da khabar, sai ka ce mata jumlatul ismiya. Dukkan jumlar da ta fara da aiki sai ka ce mata jumlatul mene? Fi'iliya. Ma'ana aikin nan madi ne, madari ne, amri ne, sawa'un dukkan ɗaya daga ciki, to jumlatul fi'iliya zaka ce. Na'am, Allah ya ba mu sa'an shi ne ƙarshen karatu. Allah ya fi mana kurakuran mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.